Akan Gaskiyata, babi na 54. Bismillahirrahmanirrahim. A tsorace Aisha take. Ya Khalil, za su shigo fa, don Allah ka tashi, wallahi ƙila kashe mu za su yi. Ta ba shi tausayi, amma ba shi da ƙarfin tunkarar kowa a wannan yanayin da yake ciki. Shi kaɗai ya san halin da yake ciki. Bai taɓa tsintar kansa a cikin wannan halin ciwon ba tun da ya yi wayo. Ya san dai yana ciwo, tunda ya sha kwanciya ma a asibiti, amma bai taɓa jin mai azaba irin wannan ba. Gaba ɗaya gaɓoɓin jikinsa kwankwatsa suke masa, ga bala'in sanyin da yake ji. A hankali ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, ga su Adams nan zuwa, ba za su iya buɗe ƙofar nan ba saboda akwai key a ciki. Ki bar kuka." Ya Khalil, idan suka ɓalla fa? Shiru yayi ya kasa bata amsa. Ana cikin haka suka jiyo alamar ana dukan abu. Ya Khalil ya sauke ajiyar zuciya, don ya san su Adams sun iso. Magana suke jiyowa sama-sama. Su Adams ne suka daka masu Gwaska tsawa bayan sun tattare su waje ɗaya. Katafila ne zai musu gaddama, Samuel ya dake sa, shine su Aisha suka jiyo. Su Samuel suka tasa ƙeyar su Gwaska zuwa waje. Mamaki ya kama Adams, ina ogan nasu ya shiga haka? Har wawayen nan suka shigar masa gida. Gashi ya ji maganarsa kamar a mawuyacin hali ɗazun da ya kira sa. To me ke faruwa ne? Wayarsa ya ɗauka ya kira shi. Ya Khalil ya ɗauka, murya a dakushe ya ce, "Adams, kun zo ne?" "Yes sir, har ma mun kama su, amma kana ina ne?" Da ƙyar ya ce, "Ina nan a ɗaki kwance, bani da lafiya. Ku je da su kawai, sai da safe idan na ga yanda na tashi zan shigo." "Oga, ko dai a kira doctor ko kuma mu je asibiti." "Kawai gani na hakan ya fi. Bai kamata ka zauna cikin ciwo ba." "Kar ka damu, ku je, da safe zan kira Dr. Abraham." Ba don Adams ya so ba ya ce, "To, shikenan oga, Allah ya ƙara afuwa." "Amin." Ya Khalil ya amsa yana yanke wayar. Haka suka kwana su duka babu mai isasshiyar lafiya. Duk a galabaice suka yi wayi gari. Da ƙyar Ya Khalil ya iya raba jikinsa da na Aisha da ke barci a wahalce ita ma. Yana layi a hanya ya isa toilet ɗin. Cikin dauriya ya haɗa ruwa mai ɗan zafi ya yi wanka tare da wankan tsarki. Wani ruwan ya kuma haɗawa sannan ya fito. Ya ɗan ji ƙarfin jikinsa, amma har yanzu zazzaɓin yana nan, kuma yana jin sanyi sosai. Jallabiya ya saka da rigar sanyi mai kauri. Ya lallaɓa ya yi sallar asubahi a ɗakin, don ba zai iya fita ko nan da tsakar gida ba. Bakin gadon ya zauna yana cije leɓɓa. Idonsa na kan kyakkyawan face ɗin Aisha da ke barci. Da gani ba ta jin daɗin barcin. Ya san duk da wahalar nan da yake a ciki ta fi sa, don ba ƙaramin wahalar da ita ya yi ba. Kasa controlling ɗin kansa ya yi shi ma gaba ɗaya wallahi. Ya lumshe idanuwansa da ke juyawa, sannan ya buɗe a kan Aisha. Hannu ya kai ya yaye bargon. Aisha ta buɗe ido. Kallo ɗaya ta yi masa ta maida ta rufe saboda kunya. Huci ya furzar a bakinsa ya ɗan huro hancinta. Alamun baya jin daɗin jikinsa. Ya ce, "Za ki iya tashi ne, Aisha?" Shiru Aisha ta yi masa, amma ta ɗaga kanta. "Daure to ki tashi ki yi wanka, har lokacin sallah ya shige." Daga ji ka san a wahalce yake maganar. Cikin zub da ƙwalla ta ce, "To, ka bani hijab ɗin na saka." Hijab ɗin ya tashi da ƙyar ya ɗauko a kan sofa, ya miƙa mata. Tana a kwancen ta kasa koda yunƙurin tashi ne. Tana yin yunƙurin za ta tashi, amma azabar zafin da ta ji ya saka ta faɗin "Ya salam." Tausayi ta bashi, duk da jikinsa babu ƙarfi. Haka ya ɗauke ta cak ya nufi bayin da ita. Aisha kasa buɗe ido ta yi ta kalle sa. Ya dire ta. "Kar ki cutar da kanki. Ki shiga ruwan zafi sosai, za ki ji sauƙin zafin kafin doctor ya zo." Kanta ta iya gyaɗa masa kawai, amma ta kasa amsawa da baki. Fitowa ya yi.
Ya cire bargon saman gadon, sannan ya cire bedsheet ɗin gaba ɗaya ya nannaɗe shi waje guda ya ajiye. Wani bedsheet ɗin ya ɗauko ya shimfiɗa. Ba tare da tsayawa wani gyarawa ba, ya haye ya kwanta ya ƙudundune a cikin bargo. Aisha kam tana can ta shiga ruwan zafi. Jin zafi ya ratsa ta, ta miƙe zaram. Kuma ɗiban ruwan sanyi ta yi ta sirka ruwan. Ruwan zafin ya salamce. Haka ta shiga, shi ma bata wani daɗe ba ta fita ta yi wankan tsarki. Fitowa ta yi tana tafiya kamar wata 'yar yarinya mai koyon tafiya, saboda bata gasa jikinta da kyau ba. Ganinsa kwance ya saka ta ficewa daga ɗakin, ta nufi ɗakinta. A can ta sauya kaya sannan ta yi sallah a daddafe, ta koma kan gado ta kwanta. Ya Khalil yana jin fitar Aisha. Tun yana sauraron dawowarta har ya fidda rai. Yanda ta fito daga bayin da wuri ya tabbatar masa bata wani tsaya gasa jikinta da kyau ba. Ya san za ta sha wahala ne, saboda jikinta zai ƙara tsami, amma ba shi da wani ƙarfin taimakonta. Waya ya ɗauka ya kira Dr. Abraham, duk da likitan su ne ta fannin aiki, ya yarda da shi. Duk wata matsala ta ciwo in dai za ta taso masa, shi yake nema. Babu daɗewa kuwa sai ga Dr. Abraham ɗin. Ashe ma Adams ya sanar masa ya zo tun asubahi, don haka ya Khalil ya yi mamakin zuwan nasa da wuri. Kwatancen ɗakin ya masa ya shigo. Ya Khalil na kwance suka gaisa ya ce, "Ashe ma kana kusa na kira ka." "Yes sir, dama Adams ya sanar min tun ɗazu. Na ɗan dakata ne gari ya kuma haske sai na iso. Ina kan hanyar zuwa ma ka kira ni." Ya Khalil ya jinjina kai yana lumshe idanu. Bai ɓoye ma Dr. Abraham ba, ya sanar masa abin da ya kawo ciwon. "Sorry sir, ina ga ka tara sha'awa ne shi ya sa. Ka daɗe kana buƙatar hakan, amma baka ɗauki wani mataki ba a kai. Shi ya sa yau da ka fidda abin da yake damunka, ya haddasa maka da zazzaɓi da jin sanyi. Sometimes irin hakan yana faruwa idan mutum ya kai age ɗin buƙatar hakan amma bai yi ba. Sai ciwon mara ya addabe sa." Jinjina kai ya Khalil yayi yana faɗin, "Ok doctor, insha Allah zan kiyaye." Allura ya masa sannan ya bashi magunguna. Ya Khalil ya ce, "Ita ma ya kamata ka ɗan bata magani, don na ga kamar zazzaɓin ne a jikinta." "Ok sir, amma ita nata ba damuwa ba ne ba sosai. Gajiya ce da rashin sabo. Ta sha wannan maganin insha Allah za ta ji ta normal. Amma ya kamata ku sha ko da tea ne yanzu kafin ku sha maganin. Musamman kai da aka yi ma allura, don tana da ƙarfi." "Babu damuwa doctor, na gode sosai." Sallama Dr. Abraham ya yi masa ya tafi. Tunani ya fara yi akan wa ya kamata ya kira don ya taimaka masa akan Aisha. Ya kamata ya samu mai tsayawa a kanta don ta gasa jikinta. Inda Anty Zuwaira mutuniyar kirki ce, ai da sai ya kira ta. Tunda dai 'yar uwarsa ce kuma yayarsa. Ya ja guntun tsaki. Gara ma ya kira Anty Shukura ko Amatullah. Amatullah ƙanwarsa ce. Bara kawai ya kira Anty Shukura ɗin. Tunda ya ga ita halinta ya bambanta da su Anty Zuwaira. Har ya fara neman ta sai kuma ya dakata. Wani tunani ne ya zo masa. Ko dai ya kira Amma, don ita kakarsu ce. Akwai ɗan ƙarancin jin nauyinta tare da su. Yanda zai iya faɗa mata damuwarsa ita da Anty Mami ko Momi ba zai iya faɗawa ba. Gaskiya kuma yana jin kunyar Anty Mami matuƙa. Anty Shukura ɗin ma sai ya ji kamar da kunya. Gara dai Amma, duk da ita ma yana jin kunyar tata, amma da ɗan sauƙi a kan sauran. Wayar Amma ya kira, bugu ɗaya kuwa ta ɗauka. "Iro, in ji dai lafiya?" Baya son Iro ɗin nan, amma babu yanda zai yi da Amma. Murya a tausashe ya ce, "Please, Amma, ki ɗan zo mana." "Kai ni kai min magana da yaren da zan gane. Miye wani falis, ko ma uwar me ka ce oho." Duk da halin da yake ciki sai da ya murmusa.
A ransa ya ce, "Amma jaraba kenan." A fili kuma ya ce, "To yi haƙuri, ki zo, ba mu da lafiya mu duka." Subhanallahi, to gani nan zuwa. Ai dama ina da shirin leƙo ku yau. Amma da kam sai an jima. To amma gani nan yanzu. To sai kin zo. Momi dai kam har ƙarfe 7 bata farka ba. Tana ta kwasar bacci, babu wanda ya tada ita. Su a zaton su ma ta tashi ta yi sallar asubahi, komawa barcin ta yi. Ba su san Hajiya Momi ko motsi ma bata yi ba. Aikin Amma ya yi kyau kam. Har barci ya fara figar Ya Khalil ya jiyo Amma na kwaɗa sallama daga falo. Bai iya amsa mata ba, don ba shi da ƙarfin haka. Jiyo ta yayi tana faɗin, "Yau ni Halima ina kuke 'ya'yan nan?" Ya ɗan murmusa yana gyara kwanciyarsa. Can sai ya jiyo ta turo ƙofar ɗakinsa. Ta leƙo kanta. Sai da ta hango shi sannan ta ida shigowa. "Oh, ka ji min ɗan nema. Iro, dama kana ji na ina ta kwaɗa sallama amma ka min banza." "Yi haƙuri Amma, ba ni da ƙarfin amsa miki ne." "Wayyo, to sannu, ina ita Aisha ɗin?" "Tun ɗazun ta fita, ina ga tana ɗakin ta kwance." "To Allah ya sawwaƙa." Ta ɗauki maganin tana dubawa, kai ka ce ta san me aka rubuta. Cikin tsokana Ya Khalil ya ce, "Amma kina karantawa ne?" Ta taɓa baki. "Yo ni Iro, me na sani a wannan shirmen? To wa ya zo ya ba ku magani kuma? Ko tun jiya ne ciwon?" "A'a Amma, yanzu dakta ya tafi, ya man allura. Ya ce ne na sha tea da sauri saboda allurar tana da ƙarfi. Ita kuma ta sha wannan maganin." "To bara na haɗa maka shayin. Amma ni Halima na taɓa ganin ciwo da salo? Ka kama mata ka kama miji? Iro, wai biye ma ya same ku ne haka?" Yawu Ya Khalil ya haɗiye da ƙyar, ya ɗan sosa saman girarsa yana faɗin, "Um Amma, ke dai da kin bani tea ɗin kawai, kin ga fa rawar sanyi nake yi, ga zazzaɓi mai zafi a jikina." "To fa, ni na ga wannan aiki, wai kishiya tara rana ɗaya." Ta fice tana tsegumi a kan Momi. Kai, Laure ko 'yar banzar yarinya. Da so ta yi ta saka yara cikin tsaka mai wuya, kullum ta hana yaro samun ladan aure. Ai kin ga da na yi maganin tsagerancinta, ya nema ma kansa mafita. Shi ma da munafuki yana mai mazurai baya son auren. To yanzu uban wa ya aike sa gunta har da su ciwo? Yaran zamani akwai iya yi. Yo in ba iya yi ba, miye na kira na wai ba su da lafiya? Ko da yake, da ya faɗa ma tsagerar uwarsa ɗin can, ai gwamma ni ɗin, don na san dai Bilkisu ba zai iya ba. Bare waccan Shema'un da ba ta shiga sabgar kowa. Ummi amarya tana haɗa shayi a kicin ɗinsu take wannan tsegumin nata. Na ce kai Amma, ikon Allah. Da kanta ta bashi tea ɗin, don ta lura da gaske ba shi da lafiyar. Dauriya ce kawai da jarumta irin tasa. Sai da ya shanye tas sannan ya nuna mata yadda za ta bashi maganin ya sha. Ta ce, "To, kwanta ka huta. Ita ma Aishan bara na je kanta. Allah ya ƙara afuwa." Cikin gyaɗa kai ya ce, "Amin Amma." Bargon ta gyara masa, ta lulluɓe shi da ƙyar sannan ta fice. Barci mai nauyi ya fisge sa. Tunaninsa na kan Aisha. Duk tausayinta ya cika zuciyarsa. Shi ga halin da yake ciki, bare ita kuma da ya wahalar. A kan gado Amma ta iske Aisha kwance, ita ma ta ƙudundune a cikin bargo. Ta zauna kusa da ita tana saka mata albarka. Ta ba ma jikanta farin ciki. Jikanta da ta fi ƙauna a duk cikin jikokinta. Ji ta ƙaunar Aishan ya kuma yawaita a zuciyarta. Tana son jarumin mutum sosai. Mama ta kuma ƙima a zuciyar Amma. Amma ta yaye bargon da Aishan take ƙudundune ciki. Da ƙyar Aisha ta iya buɗe baki ta ce, "Wayyo Ya Khalil, please ka yi haƙuri. Wallahi sanyi nake ji, kuma na yi sallan ai." Idonta a rufe take maganar. Duk zatonta Ya Khalil ne ya biyo ta ɗakin. Murmushi Amma ta yi ta ce, "Kwantar da hankalinki. Ba Iron ba ne ba, ni ce nan."
Zumbur Aisha ta tashi zaune. Ganin Amma sai kunya ta kama ta. Ta ce, "Amma, ina kwana?" "Lafiya lau, ɗiyar albarka. Ya jikin?"